To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Malam Hassan ya aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatin Nijar da kuma 'yan kasuwa. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan cece-kuce ya kaure, inda wasu 'yan kasuwa da dama 'yan ƙasar Nijar suka fito suna zargin cewar lalle jami'an tsaro suna takura musu, wanda suka ce daga cikin jihar ka kana son ka ɗauki kaya zuwa unguwar da kake, to amma abun ya gagara saboda irin harajin da jami'an tsaro suke sawa a wannan lokaci. Sai dai ko da wane lokaci shi dama mulki ana yi ne domin al'umma. Duk lokacin da kuma al'umma suka fahimci cewar akwai takura, dole su fito su kokonta domin gwamnati ta san irin gyaran da za ta yi musu game da wannan abun da ke damun su. Matuƙar kuma aka ce lallai al'amura irin haka suna faruwa, gwamnati za ta yi watsi da kowa. To daga wannan lokaci lallai gwamnati za ta iya samun matsala, domin idan abin ya yawa tun ana zuwa ana faɗa a kafafen sada zumunta, a ƙarshe zai iya komawa zanga-zanga, wanda kuma kowane mai mulki lallai bai buƙatar ya ga ana mai zanga-zanga. Domin wani lokaci da an fita an fara zanga-zanga, za a tura jami'an tsaro domin a ce lallai su tabbatar da cewar waɗannan 'yan zanga-zanga ba su yi ta ba. To daga kuma wannan lokaci ne takan iya zama rikici, wanda kuma daga haka lallai yana iya zama a juyin mulki, tunda ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sanadiyyar zanga-zanga lallai a ƙasashen waje an sha yin juyin mulki, wanda wani lokaci za ka ga lallai ana zaluntar talakawa ne irin haka. To amma idan suka fito suka yi magana, sai ka ga kuma cibi ya zama ƙari, wanda kuma a wannan lokaci sai a fito a fara kama mutane. To tun daga haka sai ka ga wasu sun fita zanga-zanga, wanda kuma da zarar an fara wannan zanga-zangan sai ka ga jami'an tsaro sun fara harbi. To wannan harbi da za a yi lalle a ƙarshe sai ka ga ya haifar da matsala, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga talakawa sun ɗauki makami, wanda kuma daga wannan lokaci sai a zo a samu gagarumar matsala wacce ba za a iya magance ta ba. Sai dai kamar irin wannan bayanai da shi Malam Hassan ya faɗa dalla-dalla, inda ya faɗa ma gwamnatin Nijar gaskiya, sannan su ma 'yan kasuwa ya gaya musu gaskiya, sannan jami'an tsaro su ma ya gaya musu gaskiya.
Kamar dai yadda Malam Hassan ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo kamar yadda kuke gani, lalle ya yi bayanai masu matuƙar amfani, wanda ni na tabbatar idan dai shugabannin ƙasar Nijar suka yi amfani da bayanansa, lalle za a samu gyara ta kowane ɓangare. Amma dama bai kamata ba a ce a matsayinka na ɗan kasuwa jami'in tsaro bai taimake ka ba, sannan kuma a ce shi bai san wahalar da kai ka nemo jarinka ba, sannan kuma a ce lalle yana ƙoƙarin lalata maka kasuwa, wanda kowa ya sau yau waɗanda suke addabi mutane da sace-sace da wannan harkar ta'addancin kullum ga su nan gwamnati ne da kanta take kiransu su aje makamai su zo su rungumi zaman lafiya, amma kuma sun ƙi har yau har gobe suna sa ta'addancin mutane, suna takura musu. Sannan waɗanda su suka yarda cewar su mutanen kirki ne, sannan kuma ba su yarda da ta'addanci ba, sannan kuma sun zo sun kama kasuwa, su kuma ce yanzu jami'an tsaro za su sa musu ido. Yau wulaƙancin daban, na yau na gobe daban, na jibi daban. To kaga lalle wannan ba abu ne wanda ya kamata ba. Ya kamata lalle wanda ya wulaƙanta kanshi jami'an tsaro su wulaƙanta shi, wanda kuma ya mai da kanshi mutumin arziki, to lalle jami'an tsaro lalle su ɗauke shi akan mutumin arziki. Kuma irin waɗannan bayanai da su Malam Hassan suke fitowa suna yi ko da wani lokaci suke faɗakar da gwamnati, to lalle shine ya kamata dama malaman addini a ce su fito suna yi. To amma wasu malaman addini da dama zaka ga ba za su iya fitowa su gaya ma gwamnati gaskiya ba, saboda suna tunanin cewa lalle gwamnati tana ɗaukar wasu kuɗaɗe tana ba su, kuma suna ganin cewa in sun fito sun gaya ma gwamnati gaskiya, to cewar wannan abincin da suke samu a wajen gwamnati lalle zai ƙare. To amma kuma Malam Hassan duk da an san cewa lalle ya tare da gwamnatin Nijar, to amma idan ya ga wani abu wanda yake ba daidai ba, lalle zai fito ya faɗi gaskiya, saɓanin malaman ƙasar da namu Najeriya, wanda za ka ga akwai malamai da dama musamman irin su Sheikh Yahaya Jingir, wanda su suna ganin cewa lalle idan ma baka zaɓi gwamnatin Muslim Muslim ticket ba, su suna ganin ka cewa lalle kamar ba musulmi ba ne ba, irin hangen da suke maka kenan. Wanda kuma kowa san cewa yanzu yadda su Nijar suke jin daɗin mulkin soja, to mu yanzu ba ma jin daɗin wannan mulkin da ake fama da shi, wanda ake kira mulkin demokaradiyya. Domin yanzu mutanenmu da dama akwai wanda ni na tabbatar da cewa shekara ta 2007 in ta zo ba su taɓa zaɓar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Amma yanzu cani za ka ga duk wanda zai fito a kafafen sada zumunta za ga alkhairin sai yake faɗa. Ko yanzu wannan matsalolin da aka samu, wannan kawai matsala ne na jami'an tsaro, amma matsalan ba wai daga shugaban ƙasa take ba, jami'an tsaro ne suke yin abin da ba shine ba. To amma za ku ji irin.
Abubuwan da suka faru wajen wani taro da aka yi yau a ƙasar Nijar, wanda kuma za ku ji cikakken bayani daga bakin Malam Hassan irin duk abubuwan da suka faru, wanda kuma an tsaya an tattauna, wanda ta kowane ɓangare da su talakawa da kuma su manya-manyan 'yan kasuwa da kuma manya-manyan wanda suke jami'an gwamnati ne na ƙasar Nijar, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, sannan kuma kowa ya kawo shawarar da ta dace, kuma ya faɗi abubuwan da ya kamata lalle a yi, sannan kuma kowa inda yake da kuskure lalle an nuna mai kuskurensa, sannan kuma abin da ya kamata ya gyara domin al'umma su tafi daidai lalle an gaya mishi ya gyara. To dama haka ya kamata a ce an niga ko da lokaci. To amma mu yanzu irin wannan faifan bidiyo da wannan malamin addini ya fito ya saka ɗan ƙasar Nijar, yanzu inda ƙasar Najeriya ne ka fito ka gaya ma gwamnati gaskiya, sai ka ga sanadiyar haka lalle jami'an tsaro sun kama mutum sun ci mutuncinsa. Domin yanzu idan muku manta ba, babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara ba wani laifi ne yayi ba, amma kuna gani yanzu kirkiri wannan malamin addinin haka aka kaga mai sharri, wanda kuma sanadiyar haka kuna ganin aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kuma yanzu yana nan tsare a gidan yari kusan shekaru 5 kenan. Kuma ba wani abu ne ya ja mishi wannan ba, a'a, ko da wani lokaci fitowa da yake yana faɗan gaskiya, kuma inda gwamnati ta kuskure zai ga mata lalle ta gyara. To irin wa'annan abubuwan da yake ya daga cikin dalilin da yasa kenan aka kama shi aka yi masa wancan sharrin. Idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini Sheikh Alkali Zaria, wanda shi ma a kwanakin baya ya fito yana sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cikin watan azumi, wanda kuna gani sanadiyar haka lalle shi ma aka dakatar da shi, wanda kuma shi ma lalle in baccin da yake dan ƙungiyar Izala, ni na tabbatar da tuni yanzu yana tsare, wanda kuma a ƙarshe in aka tsare shi sai shekara da shekaru ba su sake shi ba, wanda kuma in aka samu kuskure ma, kamar yadda aka kulla wancan shari, shi ma ka za a kulla mai shari a daure shi a manta da shi. Irin wannan zaluncin da 'yan siyasa suke yi ko da lokaci, to yana daga cikin dalilin da yasa za ga wasu malaman addini ba za su taɓa fitowa su ga musu gaskiya ba, da abin da suka kawai sai su ƙyale su. Ko mafi yawanci za ga su yanzu 'yan siyasa sun fi son mawaƙa irin su mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko kuma a'a su Tijjani Gandu. Wannan ko da wani lokaci za su fito su dinga yaban su, kuma sun san cewa abubuwan da suke yaban cewa wannan 'yan siyasa sun yi, sun tabbatar da cewa 'yan siyasa nan ba su yi ba. To amma tunda ana zuga su ne, ana faɗar duk abin da ba su yi ba a ce lallai sun yi shi, to sun fi son irin wa'annan, sai kuma sa ɗaukar manyan kuɗaɗe suna ba su. Amma yanzu da dama, kamar da babban malamin addini ya fito a kwanakin baya faɗa, Sheikh Adamu Ashaka, ga malamai da dama wanda suna buƙatar taimako idan sun shiga ƙauyuku domin su musuluntar da wa'annan maguzawa, amma za ga gwamnatin Najeriya kwata-kwata ba ta ba su taimako. Amma irin wa'annan mawaƙa za ga ko da wani lokaci gwamnati ta fifita su, sannan kuma an fi ba su gudunmuwa. Gashi da an san cewa lalle abin da suke yi lalle ba abin na alkhairi ba, amma kuma za ga lalle su ake ba gudunmuwa. Kuma abin da zai baka haushi kuma mafi yawancin mutanen mu yanzu za ga inda alkhairi ya karkata, mutanen mu lalle ba shi suka so ba. Mafi yawanci inda za a kulle sharri da za a ga mutanen mu lalle sun fi ƙoƙarin bin wannan yanki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Thulatha, yau Mardich, ranar Talata, 18 ga wata na ainihin wato 11 Zulqa'ada, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 5 ga wata na 5 Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo muna gabatar da shi ne ɓangare guda biyu, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren 'yan kasuwa, musamman ma abin da ya shahi douane. A ɗazu da sahe akwai wasu 'yan kasuwa guda biyu daga Agadas suka tuntuɓe ni kai tsaye. Cikin magungunan da suke yi sai suna cewa, "Malam, muna bibiyar ka a cikin yanar gizo na TikTok, duk abin da ya shahi gudunmuwa ta ƙasa, amma yanzu gashi an kai wurin da wai ana bayani akan harkar douane, sun bibiyi kwantina na TikTok ba su ga abin da mun ce ba." Na ce mishi wallahi gaskiya na, amma ina da dalilin da yasa bai yi magana ba. Na ce mishi Dalili na shine, kana da labarin an buɗe gidan douane a garin Tawa, samedi le 25, abin nan, le 25 avril, quatrième mois kin ga da ya mutu, le 25 avril 2026. An ƙare gidan douane, aka yi sabo, aka zo aka buɗa shi. Bayan an gama buɗe gidan douane, an yi addu'o'i, an yi komi, aka zo aka yanka abin da ake ouverture kin na shiga. Bayan haka nan, aka gayyaci 'yan kasuwa su zo su zamna a wani wuri domin a tattauna da su. 'Yan kasuwa suka zo, duka 'yan kasuwa na garin Tawa, ɗiyansu, in ma uwayensu ba su zo ba, duka na gansu a wannan wuri. Kowa ya tura mutanen shi. Mai girma sarkin garin Tawa, Alhaji Adu Musa, mai girma sarkin Fulani na garin Tawa, ga mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, ga président na 'yan kasuwa na ainihin wato na nan ga Tawa, Alhaji Halla. Ana ganewa? Sa'annan ga mayya-mayyan jami'an tsaro namu na nan garin Tawa. Daga baƙin da anka zo aka zamna a wannan wuri wanda za a wannan tattaunawa, na farko akwai mai girma Prime Minister, Ministre des Finances, ya zo ya zamna a wannan wuri. Akwai mai girma ainihin wato abin nan, premier, abin ministre kin finance, ba prime minister ba. Ana ganewa? Sa'an nan ga mai girma ministre du commerce. Ana ganewa? Sa'an nan ga ainihin wato DG na douane gaba ɗaya na Nijar. Ana ganewa? Sa'an nan kuma ga DR na douane na jihar garin Tawa. Sa'an nan ga ainihin wato président kin Chambre de Commerce na Nijar gaba ɗaya kaf. Ga conseiller consultatif de refondation. Ga su AD AD na jihar garin Tawa. Duka aka taru a wannan wuri, aka tattauna, aka ce 'yan kasuwa su faɗi matsalolinsu, ga ministre des finances, ga ministre kin 'yan kasuwa, ga DG na douane, ga DR na douane na Tawa, ga président na Chambre de Commerce na Niger, ga na Tawa. Kowa ya tashi ya faɗi albarkacin bakin shi. Daga cikin magungunan da zan zo muku da su a taƙaice da yasa mu ba mu shiga cikin yanar gizo muna magana akan wannan ƙadiyya ba. Président na 'yan kasuwa na garin Tawa, Alhaji Halla, an ba sa micro, ya miƙe ya yi dalla-dalla dangane da irin matsalolin da 'yan kasuwa suke fuskanta game da sha'anin douane. Kaga in ban faɗa maka ba, kai baka sani ba. Har ya zazzana wasu ababe na kayayyaki na masarufin rayuwa, wa'yanda ya ce ku duba cikin ordinateur kinku, yaushe marabinku da ku ga an zo an yi douane kin wa'yannan abubuwa. Ya ce saboda abin ya yi tsada, ya yi nauyi ga 'yan kasuwa. Da haka muna neman alhurma a rangwamta. Ministre des Finances yana zaune, ya ce sun ji wannan magana, kuma za a san yadda za a yi a kai wannan magana ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sa'annan kuma ya tabbatar ma al'umma cewa duk wanda yake da wani kamfani da yake so ya aza a ƙasar Nijar, mai girma shugaban ƙasa ya lamunce ya zo ya kama ya aza domin ƙasa ta ci gaba, al'umma ta samu aiki, wato tattalin arziki ya wanzu a ƙasar Nijar. An kai magunguna masu mafimmanci na fahimtar juna. Kuma aka ce insha Allahu duk inda matsaloli suke da inda kurakurai suke za a gyara. To wannan shine dalilin da ya sa ni tare da ni an kai.
Kaga ashe dan na ji wasu mutane cikin social media suna ta magunguna, su ba su san ayi wagga magana ba. Tun le 25 quatre mois an ka gabatar shi ta. Yanzu shin ni adalci na in shigo social media kuma in koma maganar douane kun yi kaza, douane kun yi kaza, bancin an zamna da jigajigan kusoshin abin, kuma an nuna musu inda matsala take, kuma sun tabbatar insha Allah za a gyara matsalar ɗin? To ashe kaga rashin adalci na ni gare ni in hito in koma ca douane su yi kaza, douane su yi kaza. Ina fata ana fahimta ta. Saboda haka wannan ƙorafi talakawa suna yin shi, ya ke wannan gwamnati mai albarka, game da sha'anin douane, a sassauta masu domin su samu su yi kasuwanci cikin sauƙi, kuma al'umma su ma su samu a cikin sauƙi. Ɓangaren gwamnati kenan. Ɓangaren ku 'yan kasuwa, kuma kuna da taku matsala, wasu daga cikinku, waɗanda wannan matsala in ba ku jaye ta ba kuma har abada ba za ku taɓa ganin sauƙi a cikin al'amuranku ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi waɗanda ke ƙasa gare ku, suke saye gare ku, wanda ke cikin sama Allah sai shi ji tausayin ku. So da yawa gwamnati take sauƙaƙa ma 'yan kasuwa abu, ta saida musu cikin farashi mai rahusa, dan a zo a saida ma talakawa, amma 'yan kasuwa wasu ba su saida ma talakawa da sauƙi. Kuma ya kamata ku yi ma kanku faɗa wallahi. Wani ma za ka iske lokacin da ya tabbatar da cewa abin nan babu mai shi in ba shi ba cikin garin ga, to in jika 10 shike, yanzu shi maishe shi jika 15. Yaya Allah zai ganin tausayinka? Siminti an ka maida mu mutane sauƙi a cikin ƙasa, amma wallahi 'yan kasuwa wasu, ban ce duka ba, suna jin baƙin cikin su saida ma talakawa shi da sauƙi. Abinci ake saida ma mutane, duk irin matakin da za a ɗauka gwamnati ta yi ma mutane sauƙin abu, wallahi akwai 'yan kasuwar da su ko an yi musu sauƙin shi, wallahi ba za su taɓa saida ma talakawa da shi da sauƙi ba. Yanzu ma mu tsaya nan ga kusa-kusa, gas gashi nan, gwamnati ta ba da shi ga masu harakar gas cikin sauƙi, ta sauƙaƙa musu da a saida ma talakawa da sauƙi. Kowane bute da muka zo muka bincika, daga can 300 da dala 30 aka baka shi, gwamnati ta ce ka saida ma talakawa shi 360. Wancan babban bute dus ana baka shi jika 350, kai kuma ina ganin ka saida 700, ka bi dai dala 50. To ka duba ka tai ka gani, shin haka nan na su 'yan kasuwa suka yi? Saboda haka rashin gaskiya ne, kowa shi na irin nashi. Mu abin da za mu yi muku nasiha, kowa ya ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa kuna da naku kurakurai wanda ba ku iya tsayawa bisa ga 'yan takaitattun riba don talakan ji sauƙi kuma. Duk inda an ka sauƙaƙa muku abu, ku ba ku ƙoƙarin ku saida ma talaka abin nan da sauƙi. Wannan kuskure na wanda in ba gyara shi an kai ba, babu radda tahiya za ta taɓa kyawu wallahi. Duk mu faɗa mu kanmu gaskiya, kowa yana da matsala. In ma gwamnati bata sauƙaƙa ba, to su ma 'yan kasuwa suna da tasu matsala wasu wanda duk
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.